'Yan uwa, abubuwa da ake yi a cikin wannan lokaci mai albarka, wato watan Almuharram, akwai abu guda 10 wanda kowanne ba su ci karo da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Shine na farko, shine ake cewa sum salli sil zur aliman su maktasil ra'asul yatimi misaha tasaddaq waqta hal wa suratul ikhlas qul alfan tasil. Wato abu 10, mai tambaya zai iya cewa to a kawo mana su. Na farko, azumi. In ranar ta zo ka yi azumi, shine na farko. Na biyu, ka yi sallah, sallan nan ta nafila tun daga raka'a biyu har iya ƙoƙarinka. Kuma azumi da aka ce shi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama yayi azumin na ranar Ashura, yace in ishtu la asuman na tasi'a wal ashira, in na rayu ila ƙabilin zuwa shekara mai zuwa, to zan yi azumin 9 ga wata da 10 ga wata. Faƙa da ruhahu qabla amil ladhi zakara, sai Allah ya karɓi ran sayyidul wujudi kafin shekarar ta zagayo. Da haka mun faɗi biyu kenan, sun salli sil. Abu na uku, ka sada zumunci wannan rana ta Ashura, sawa'un ko ka taka da kafa ka ne ko ta bugawa ne a waya, ka dai zumunci a wannan rana, shine sum salli sil zur aliman. Na huɗu, ka yi ƙoƙari ranar ka ziyarci wani malami, saboda ziyarar malami, man jalasa inda aliman sa'ataini au akala lahu au akala inda luqmataini a dawo Allahu jannatani kullu jannatin misli duniya marratani. Da haka wannan shine na huɗu kenan, zur aliman su maktasil. Abu na biyar, ka yi wanka a wannan ranar ta Ashura. Abu na shida, ra'asul yatimimsa, ka shafi kan maraya don tausayawa ga marayan. Ba haka nan zaka shafa mashi kai ba, a'a, ɗauki wani abu na alheri kai masa, saboda sayyidul wujudi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati, da ni da mai kula da maraya, mai tausayawa maraya, wanda ya ɗauko maraya yana kula da harkar shi, yana kula da ciyar da shi, to za mu zauna da shi a aljanna kamar waɗannan yatsun guda biyu, sabbaba da wusta. An samu shida kenan, rasul yatimin sa. Na bakwai, tasaddaq, kai sadaka a ranar, a wannan ranar ka ɗauki sadaka ka yi a tasaddaq waqta hal. Abu na takwas, ka shafa kwalli ranar Ashura, an gane ko? Wasa alal iyali. Sai abu na tara, ka yalwata ma iyalinka. In kaman ana cin kaza ko kaji biyu gidanka, to in wannan ranar ta zo ta Ashura, to ka yi ƙoƙari in kana da dama ka yanka rago a ci nama a yalo, a abin nan, a yalwata, saboda yalwata ma iyali yana cikin abubuwan da ake yi na 10, shine na tara. Sai na 10 na ƙarshe shine wa suratul ikhlasi qul alfan tasil, ka karanta qul huwallahu kafa 1000. Duk abin da za ka yi in ranar ta zo, ka dauri ka karanta qul huwallahu nan 1000. Abin da yasa na ce ka karanta qul huwallahu kafa 1000, saboda bayin Allah sun tabbatar in mutum ya karanta qul huwallahu kafa 1000, to Allah zai sa sunan shi cikin muminai wanda ba gogewa har abada.